Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ce take hidimar ɗaukar ɗawainiyar wannan shiri namu, domin dai jama'ar jihar Jigawa su san halin da wannan gwamnati ta Mai Talamis ke ciki, wadda mu kuma a nan Sawaba FM mu shirya muku shi tare kuma da sada shi gare ku. A shirin namu na wannan rana za a ji cewa gwamnatin jihar Jigawa ta karɓi tallafin safar hanci da baki wadda likitoci da ma'aikatan jinya ke amfani da shi guda 2,000 daga kamfanin ƙasar China nan mai aikin samar da kamfanin siga a ƙaramar hukumar Gagarawa. Har ma a yayin jawabinsa na karɓar wannan kayayyaki, gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya jaddada ƙudurinsa na cewa
Kamar yadda muke a buɗe ko da yaushe, haka muka ce duk abin da za mu yi mu kawo masana'antu domin mutane su samu aikin yi, za mu yi shi, kuma duk wanda za mu taka a kan mu wannan tsarin za mu yi, domin mun tabbatar da cewa gabar mai amfani ce.
Kazalika a gefe guda gwamnatin jihar Jigawa ta sanar da kudurinta na sake tura yara 'yan asalin jihar Jigawa guda 60 ƙasashen waje domin karatun aikin likita.
To, sanarwa ce da mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a sake zakulo yara 60 daga lungu da sako na jihar Jigawa, a yi musu jarrabawa, a tantance su domin a tura su karatun likita ƙasashen waje. Kuma shi wannan shiri ne na yara 'ya'yan talakawa wanda suka yi karatu a makarantu na gwamnati, kuma shiri ne da za a yi shi bisa ga cancanta. Jarabawa ce za a yi, duk wanda Allah ya sa ya samu nasara a bashi.
Waɗannan da ma ƙari za a ji su cikin wannan shiri namu na wannan rana. Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kuna lafiya, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa. Sunana Zalkifil Abdallah Dagu.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, bari mu ɗauko shirin namu na yau da batun sake buɗe kasuwar Shuwarin da gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi bayan ya karɓi wata ƙaƙƙarfar tawaga daga ƙaramar hukumar Kyawa. Amma bisa jagorancin kakakin majalisar wannan jiha, Right Honorable Idris Garba Jahun. To ko me yasa gwamna Badarun ya karɓi wannan koke nasu?
To, sun zo sun same ni mutanen kasuwar Shuwarin a ƙarƙashin jagorancin mai girma kakakin majalisa, da chairman da sarkin kasuwa da kansilolinsu da dattijan wurin. Sun zo a kan su ba da haƙuri kuma su bayyana cewa sun yi tsare-tsare na bin wannan doka, kuma da yardar Ubangiji in an taimake su an buɗe ba za a sake samun matsala ba. Sun zayyana mana duk abin da suka yi, kuma kansilolin sun yi alkawari da su za a fita a rinka tabbatarwa an bi wannan doka, kuma za su nemi face mask su siya kuma su sayar da sauƙi a wanda duk zai shiga kasuwar nan sai ya sa, kuma za su sa bokitai da abubuwa na wanke hannu. Sun ba da haƙuri kwarai-kwarai da gaske da kan abin da ya faru. To a wannan dalili na ce musu to ai ba jin daɗi na ba ne in rufe kasuwa, amma dai rayuwar mutane ta fi cin kasuwar ku. Tunda kun ce kun gyara, zan ba da dama na sati wannan mai zuwa, na kasuwa mai zuwa, a yi a gwada mu gani, zan tura tim ɗina su duba. In kun gyara shikenan, in ba ku gyara ba In na rufe, na rufe bam kenan, kar kuma wanda ya ƙara zuwa ya ce mun in yi haƙuri za a yi gyara. Sannan da wannan nake sanarwa sauran ciyamomi su tabbatar da cewa sun yi gyara akan an bi wannan doka a duk kasuwanninsu na sati-sati. Idan ba a ba fa na rufe, ko ba za su kwaso jiki ba su zo su ce za su bani haƙuri kamar yadda Shuwarin suka bada haƙuri, tunda sun ga misali a Shuwarin. Kuma in suna so su ga tsarin da Shuwarin suka yi, in ba za su iya na tsarin ba, sai su buga ciyaman ɗin Shuwarin su ji me aka tsara, kuma su zo su gani in sun yi a yi. Don ba zan ɓata lokacin rufe kowace kasuwa da ta taka wannan doka ba, saboda mun tabbatar cewa rayuwar mutane ta fi duk abin da za a yi a wayannan kasuwanni. Duk da dai abincinsu yana rataye da wannan kasuwannin, to amma da a zo a saki wannan cuta ta buwayi kowa. Kuma sanin kanku ne, yanzu mara lafiya ɗaya ya rage mana a Jigawa. Wancan wanda na faɗa a raddinai bayani, shi ya warke ya fita, amma a tsakanin lokacin mun samu guda ɗaya kuma ya kamu. Bayan mun gwada samfur kusan 28, an samu ɗaya mai ita ko a Birnin Kudu ne ko, wanda shi ma ana bi ana tracing, kuma za a tabbatar da cewa ko ya harbi wasu ko bai harbi wasu ba tsakanin yau da gobe. A wannan ƙoƙari shi muke, saboda haka ba za mu bari ba wani ya buɗe kasuwa ba tsaro ya tarwatsa mana ita cikin jama'a. Kuma sanin kanku ne cewa wannan cuta Allah ya taimake mu har yanzu ba mu ga alamun fantsamuwar ta cikin mutane ba, cikin jama'a baki ɗaya. Duk waɗanda aka samu a jami'an lafiyar nan sun yi ƙoƙari, sun bi diddigi har sun kai ƙarshen contact ɗin, sun ɗauko mara lafiya da ba shi da lafiyar, sun ba shi magani, kuma da yawan sun warke sun tafi. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen rufe kowace kasuwa da bata bi umarni wannan sauƙi da Allah ya taimake mu ya kawo mana ba. Kuma galatsi ne mai gadara ko mai gatse mu ce to mun samu sauƙi da ikon Allah, saboda haka za mu yi abin da muke so sauƙin nan ya wanzu. Allah ba haka yake aiki ba. Allah yana so ka gode masa da ni'imar da ya ma, ya mana ni'ima ta samun sauƙi a Jigawa, a gode masa, a ci gaba da roƙonsa ya kare mu, sannan a bi ƙa'idojin da ƙwararru suka shimfiɗa domin a samu tsaro.
To Allah ya bada ikon bin waɗannan dokoki da gwamnati ta shimfiɗa domin gudun komawa gidan jiya. To kamar yadda kuka ji a mabuɗin kunnuwan wannan shiri, a ranar Juma'ar nan ne rukunin kamfanin Mr. Lee tare da haɗin gwiwa da ma'aikatar lafiyar wannan jiha suka miƙa wa gwamnatin wannan jiha tallafin safar hanci da baki, wadda musamman jami'an lafiya suke aiki da shi, wadda kuma a wannan lokaci yake da ɗan wahalar samu. Ga abin da gwamna Badaru ke cewa yayin jawabinsa na karɓan wannan tallafin.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani an kawo irin wacce ake sawa a yar guda 200,000. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma sanin kanku ne kafin wannan lokacin da cutar ta fara, kafin ma amma fara samunta da yawa a Jigawa, suka zo da motocinsu na fire service suka yi ta mana feshi a manya-manyan biranenmu. Mun musu godiya. Bayan haka kuma suka kawo mana wannan abar da take da wuyar samu. Ita wannan ba kamar wacce ake ɗinka ta teloli ba, wannan malaman asibitocinmu suke amfani da ita, kuma suna amfani da ita su cire siyar gobe, kuma in sun zo ko a ranar ma suna iya amfani da biyu ko uku. Saboda haka akwai buƙatar ta da yawa a wajen malaman asibiti, sannan kuma mun tabbatar da cewa tana da ɗan wuyar samu. To alhamdulillahi gashi an kawo, kuma na tabbatar wannan kyauta da aka yi mana za ta taimaka wa malaman asibitinmu, kuma za ta taimaka musu su ji daɗin aiki, kuma ta kare su daga cututtuka, kuma ta gyara aikin da ake yi a asibiti. Muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode musu sosai. Kuma kamar yadda kuka sani, mutane ne da duk sanda wani abu ya same mu ko na alheri ko saɓanin haka, sukan zo su taya mu ko murna ko jaje, kuma su zo da ɗan abin hannunsu. Mun gode. Kuma babban abu shine ko da kuɗin suka bamu, ba za mu iya samun wannan abin ba da yawan gaske kamar haka mu siya a Najeriya, saboda su kansu jirgi suka tado guda, jirgin sama ya ɗauko waɗannan kayayyaki ya kawo. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, sun ba da abin da ake tsakiyar buƙata. Mun gode ƙwarai da gaske.
Gwamnan Jigawa limamin kirki, ka zama garkuwa gun al'umma. Kwarya tana da zane mai kyau, harka ta arziki shi ne girma. Shi da ikon rabani, Badar ja mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Mun yarda gwamna zancen nan naka, ba ma fushi da ikon rabani. Furcinka ko da yaushe na alkhairi, akan mu 'yan Jigawa muke da gani. Musallama muna goyon baya gwamnan mu damina kore rani. Babu shakka ka zo da gaskiya gwamna Badaru mun lamunce ma. Ba ma fushi da ikon rabani.
Badar ja mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Gwamna Badar ya zo da gaskiya domin ya gyara al'umma fata. Tsimi da tanadi na taro sisi, yau 'yan Jigawa sai dai mai fata. Hanyar shigar kuɗi a jihar tamu, Badari yanzu ya inganta ta. Ka shuka gaskiya ta bunƙasa, ranar cirar ta ka huta kai ma. Fushi da ikon rabani, Badar ja mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Kusan ruwan ciki shi za a zuba a zanar rijiya tushen gyara, bi ma'ana haraji al'umma. Kurin ka baiwa gwamnati kwakwara, in mun biya haraji mun kyauta a ayyukanmu me kuma yayi saura. Gwamna Badari ya yi shirin aiki, to sai mu taimaka a shirin mu ma. Fushi da ikon rabani, Badari ja mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Samar da ayyukan yi ga matasa ya zama ginshiƙin gwamnan kowa. Empowerment ake lungu sako, ba mai musun hakan sai dai wawa. Gwamna Badari ya ɗauro ɗamara don mai farin ciki kar mai gawa. Mun samu gwamna jagora na ƙwarai, har 'yan adawa sun sallama ma. Fushi da ikon rabani, Badari ja mu je zakin fama.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fake zuwa muku daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Hai!
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To barkanmu da dawowa. A yayin wancan jawabi na mai girma gwamna ne dai aka yi masa tambaya dangane da aikin samar da kamfanin siga wanda a halin yanzu aikinsa ya yi nisa a ƙaramar hukumar Gagarawa. Ko yaya mai girma gwamna ya kalli yadda aikin ke gudana, sai ya ce.
'Yan satuttukan da suka wuce na ziyarci wurin, na yi mamaki sosai domin abin da na tarar yadda aka shirya harkar noman, kai ka ce ba ma a Najeriya kake ba, balle ma ka ce a Jigawa kake, balle kuma wajen nan da yake kamar Sahara. Wato abin ya burge ƙwarai, kuma zan ɗauki 'yan yada labarai nan da zuwa wani ɗan lokaci mu ziyarci wurin nan don su gani da idonsu, su ga abin da ake a wurin nan na maganar noman rake. Na san an sha cari, an sha maganganu da mutane suke yi akan wannan kamfani, amma duk mai ƙaunar Jigawa, duk ko mai ƙaunar tattalin arzikin Jigawa da ci gaban mutanen Jigawa ya san cewa wannan aiki in ya samu aka gama shi, tattalin arzikin da zai haɓaka a wurin nan da Jigawa gaba ɗaya ba ko ƙarami ba ne. Kuma tun shekara 3 da ta wuce aka fara wannan cece kuce, muka lissafa abubuwan amfani da zai wa wurin, har yanzu ban ga ba lokacin da wani ya zo ya ce mun akwai saɓani a kan lissafe-lissafen da muka yi na alherin zai bayyana. Sai dai a yi magana ta siyasa ko a yi magana ta ƙiyayya ko a yi magana ta rishin adalci, amma babu yanda za a yi a ce an kawo wannan katafaren kamfanin an gama shi arzikin wurin nan bai canja ba, kuma mutanen wurin sun fara gani tun yanzu, tun ma kafin a fara aikin. Bayan haka, duk manoman da ake cewa an karɓi gonarsu ko an yi wani abu, mun yi lissafi mun fitar na alherin da za su samu ya fi ma riƙe gonar da za su yi. Mun yi lissafi dalla-dalla, kuma shekara 3 har yanzu ba wanda ya zo ya kawo nasa lissafin ya nuna mun cewa wannan ba haka ba ne. Kuma da yardar Ubangiji za mu ga yiwuwar wannan, kuma in muna da rai za a sa mana albarka, kuma za a ce mun yi shawara mai kyau. Cinikin da za a wurin ya fi yawan kuɗin da jiha take samu a shekara, cinikin da za a shekara. So turnover ɗin, wato siya da siyarwar, ya fi yawan kuɗin da muke samu a jihar Jigawa kusan linki 2. In an sai da kayan, an sai, an yi noman, an yi. So kaga arziki na biyu ya linkaya a ciki, kuɗi ya shigo Jigawa, mutane za su samu amfani. Kuma a wurin noman nan fa, manta mun ce manoman da aka karɓi gonarsu aka yi, bayan an biya su compensation, za a ba su rabin floating, za su yi noma sau 2 ko sau 3 a shekara a tsakanin raken. Kuma wannan noma da za su yi, ba su za su sa taki ba, su za su ba da ruwa ba, kawai su shuka ne su kwashe amfani kyauta, kuma su yi raken a siya a biya su. Wannan abu ba ƙaramin abu ba ne wanda zai kawo haɓakar tattalin arziki A Jigawa kuma a ƙasa zai rage shigo da siga da tan 100,000 da ake da za su yi a shekara. Wannan ya sa cewa kuɗin da muke kashewa mu shigo da suga zai ragu sosai sosai, saboda ga shuga a gida ana yi yanzu. Duk inda babbar masana'anta ta samu, dole za a samu ƙananan masana'antu. Kaga dai dole banki ya zama a wurin, dole a sami masu dako, masu motocin haya da za su yi dako, masu harkar abinci, masu harkar gyare-gyaren injina. Abubuwan da zai zo wurin nan ba kaɗan ba ne, kuma zai taimaka ya buɗe Jigawar ma wajen wasu su yi tunanin to yanzu bari mu je mu sa kamfani a Jigawa, saboda za mu samu makanikai, za mu samu masu yin gyara, za mu samu masu yin duk abin da ake nema na kamfani ya kafu ya kuma inganta.
To ko gwamnati ta gamsu da haɗin kan da al'ummar wannan yanki suke bayarwa wajen samun nasarar wannan aiki?
Wannan su zaka tambaya, domin da yawansu sun fara ganin amfanin abin nan kuma sun fara addu'a akan Allah ya tabbatar da shi. Banda wanda suka sa siyasa aka, duk mai hankali, duk mai tunani da yake wurin ya san alherin da aka kawo. Bayan ma yanzu da suke ganin kyan da yanda ake fidda shi da yanda ake ƙara haɓaka gonakin da kuma tsarin da aka kawo na gonakin, sun tabbatar wannan abin da gaske ne, kuma su tabbatar wannan abin zai taimaki jihar nan aka fara yin wannan sana'a. Kamar yadda muke a buɗe ko da yaushe, haka muka ce duk abin da za mu yi mu kawo masana'antu domin mutane su samu aikin yi, za mu yi shi. Kuma duk wanda za mu taka a kan mu wannan tsarin za mu yi, domin mun tabbatar da cewa gabar mai amfani ce. Lokacin da Audu Bako ya je fara yaga irrigation a Kura, har da wanda ya shiga gaban katafila ya ce sai dai a kashe shi akan ai wannan aikin. Yau ba ranar da za ta tashi ta faɗi ba a wa Audu Bako addu'a a yankin Kura ba.
To daga wannan batu na aikin kamfanin samar da sukari a wannan jiha, sai mu je ga batun inganta lafiyar al'ummar wannan jiha ta Jigawa. Sanin kowa ne dai gwamnatin wannan jiha a baya ta ɗauki nauyin karatun wasu ɗalibai 'yan asalin wannan jiha zuwa ƙasashen waje domin karatun likita, wadda a halin yanzu wasu suna can sun kusa kammala wannan karatun. Yanzu ma dai irin wannan dama ce ta sake dawowa, domin kuwa a zancen nan da nake da ku, mai girma gwamna ya ba da damar ɗaukar yara waɗanda suka kammala sakandare guda 60 domin tura su ƙasashen waje su yi karatun aikin likitan, tare da saran cewa za su taimaka wa al'ummar wannan jiha a nan gaba. Ga kwamishinan lafiyar wannan jiha Dr. Abba Umar Zakari da ƙarin bayani.
To sanarwa ce da mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a sake zaƙulo yara 60 daga lungu da sako na jihar Jigawa, a yi musu jarrabawa a tantance su domin a tura su karatun likita ƙasashen waje. Kuma shi wannan shiri ne na yara 'ya'yan talakawa wanda suka yi karatu a makarantu na gwamnati, kuma shiri ne da za a yi shi bisa ga cancanta. Jarabawa ce za a yi, duk wanda Allah ya sa ya samu nasara a bashi. Kaman yadda ka sani ne, mun tura yara wajen guda 60 2015, kuma saboda irin tantancewar nan da aka yi musu, yaran nan har yanzu gaba ɗayansu suna nan suna ci gaba da karatunsu, sun ma shiga shekara ta huɗu. To kaga shi yasa ko da yaushe duk abin da za a yi, a yi su cancanta, a ɗauki wanda ya dace, saboda alal misali shi karatun likita karatu ne mai wahala, dole sai an samu mutumin da yake da ƙwazo kuma yake da sha'awa. To bayan haka abin da muke so a yi shine cewa a kowace mazaɓar ɗan majalisa za a tantance a ɗauki mutum biyu, idan zai yiwu mu samu mata 30 maza 30 a tura su karatun nan a ƙasar waje. Kuma daga gobe Juma'a in Allah ya kai mu 3 ga wata za a fara kai takardun nan can ofishin kwamishinan lafiya, wato ofishina, kuma za a yi sati guda ana karɓan takardun nan har zuwa 10 ga wata. Ranar kuma 13 ga wata in Allah ya kai mu za a yi jarabawa domin a tantance wayannan yara a ga su waye suka dace.
To ka yi bayanin mata da maza kuma waɗanda suke 'ya'yan talakawa ne, wani tabbaci za ka ba wa al'umma cewa duk wanda ya ci wannan jarabawa za a bashi?
To ai ka san dama mun taɓa yi a lokacin kuma da muka taɓa yi, kaga wancan yara da aka ɗauka babu ɗan gidan gwamna a ciki, babu ɗan gidan kwamishina, babu ɗan gidan permanent sakatare a ciki. Yara ne aka ɗauko su daga lunguna da saƙuna. Wayansu ma ina tabbatar maka da cewa iyayensu gadi ma suke. Wayansu daga cikinsu, alal misali akwai ɗaya daga cikinsu da na kira shi a lokacin, na ce masa lokacin ya ci jarabawar bai sani ba, Kira shi na ce masa, wane ne? Ya ce, na ce masa, me kake yi yanzu? Ya ce ya gama secondary school ɗinsa, baya yin komai, kawai aikin bread yake. Na ce to daga yau Allah ya baka zaka shiga karatu ƙasar waje. Yanzu yana can yana karatunsa kuma zai zama likita. Saboda haka wannan alkawari ne muka ɗauka kuma da izinin Allah za mu cika shi. Babu wani zancen a tsaya a kawo sarrai. Alal misali ka haka ma wancan wannan ɗin da aka yi, akwai wasu 'ya'yan 'yan uwana sun ɗau jarabawar ba su ci ba, saboda haka ba mu ba su ba. Kuma duk wanda ya ci ya yi bai ci ba, ba za a bashi ba. Maganar gaskiya kenan. Kuma a lokacin wancan gwamna ya ce min idan da ɗansa Abba ya cancanta ya tsaya wannan jarabawar, ya ce min Dakta dan yayi wannan jarabawar bai ci ba kar ka bashi. Kaga wannan adalci ke.
To wannan me yake nunawa kenan a harkar lafiyar jihar Jigawa duba da yunkurin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar akan inganta lafiya?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani ne yana ana ƙoƙari ne a ƙara ma'aikatan lafiya saboda kaga asibitocinmu suna ƙaruwa. Lokacin da muka zo a 2015 kaga muka kuduri niyyar cewa za mu faɗaɗa kowace mazaɓa za mu samu asibiti. Yanzu ko ina da ko ina an samu. Mun ƙara general hospitals yanzu, ko ba haka ba? Suna buƙatar likitoci. Bayan haka akwai primary health centers wanda aka yi upgrading nasu ma aka maida su manyan asibitoci. Saboda haka ana buƙatar likitoci a jihar Jigawa, amma kuma abin da muke so shine cewa ya kasance cewa likitocin nan mu ma mun samu na kanmu. To kuma abin da kamar yanzu wannan tsari, abin da ya sa muke so mata su shigo ciki shine cewa za a ga cewa mata suna baya, suna can baya baya. Za a ga cewa kuma wani lokaci mutane za su kai iyalansu asibiti amma ba sa so maza su duba su. Saboda haka shi yasa muke ta ƙoƙari a samu mata su shigo cikin wannan tsari, su ma su zo su zama a wannan likitoci.
Wani zai ce ganin yadda halin da duniya take ciki a halin yanzu na matsin tattalin arziki, ina ne gwamna ya samu waɗannan kuɗaɗe da zai ɗauki nauyin waɗannan ɗalibai?
A to kasan gwamna akanta ne ko? Saboda haka yana da ilimin tsimi da tanadi, kuma kasan shi abin da yake idan dai har alal misali bai tanada abu ba zai fara shi ba. Saboda haka na san kuɗaɗen suna, shi yasa za a yi wannan abu.
To kamar zuwa yaushe ne bayan an yi wannan jarabawa an kammala za su tafi?
To alhamdulillahi, na fara magana da wa'yansu makarantun da suke waje. Alal misali kaga akwai yaran mu da muka tura su na dan fara magana zuwa China, na fara magana da wannan makarantar. Idan dai abubuwan nan na corona ya ja baya, to ina kyauta su ce maka wannan shekarar za su tafi. Wannan yaran shekarar nan za su tafi.
A wannan karin da waɗanne ƙasashe ne kuke sa ran ku tura?
To a na farko dai abin da muke dubawa China. China dai ita dai muke dubawa. Amma kuma muna nan muna tattaunawa da wayansu mutane da ake kira agents, ko ba haka ba, wanda su sukan samu admission na irin wannan makarantu. To ba mu san irin shawarar da za su ba mu ba. Amma dai tun da kaga alal misali mun tura China kuma babu wata matsala, kuma akwai yara da dama da suka je suka yi karatun nan a China suka fito kuma suka ci jarabawa su ta nan Najeriya, kaga mun san babu ba matsala.
Waɗannan ɗalibai da ake sa ran a ɗiba, kamar waɗanna, kamar in ce sakamakon jarabawa ta sakandare?
Yawwa, dole dole ya kasance cewa kowa ya samu akalla credit guda 5. Credit guda 5 nan kuma akwai a biology, akwai a chemistry, akwai a physics, akwai maths a English.
Na'am.
Akalla kenan. Amma dai mun so ko yaro ya ci jarabawa gaba ɗaya subject ɗinsa guda 8 ko 9.
To mai girma kwamishina, muna godiya.
Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
Fanni na lafiya gwamna a Jigawa godiya ama.
Kowa ya bi.
Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a ba su maguna.
Kowa ya bi.
Domin lafiyar yaran mu mukun cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau gayi Jigawa babu mai kishi.
Kowa ya bi.
Ga famfuna na burtsatse, sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badaru yau a Jigawa kai hannun fashi.
Kowa ya bi.
Sana'a muke noma kiwo empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas, Sardauna nawa ne.
Kowa ya bi.
Kowa ya kushe gwamna na Badaru ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka dole ne.
Kowa ya bi.
Akwai
Ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jinmu da wasu batutuwan. Yanzu a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin shirin da ruwa, abokin aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da yake dafawa shirin a koda yaushe. Mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil Abdullah Dagu ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.